Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta? Kashi na shidda. Federal University Dutsin-Ma. Aisha, Sumayya da Kausar su ne ƙawayen Bilkisu na ƙud da ƙud. Tare suka zo makarantar secondary school ɗaya da suka yi. Watan Federal Bakori da ke shiyar Funtuwa ta jihar Katsina. Aisha da Sumayya political science suke yi, Kausar na microbiology, sai ta Bilkisu da ke economics. Su ukun ɗakin su ɗaya, Bilkisu kaɗai ke nata ɗakin. Mafi yawa su ne suka fi zuwa ɗakinta ko a secondary ana tare, amma ita komai nata daban ne. Tana yawan yin girki, baka raba ta da komiya ce, shi yasa mafi yawa su ne ke zuwa wurinta neman abincin, musamman irin lokacin da semester ta raba tsakiya komai yayi zafi. Kausar na bala'in son Anwar, amma tun lokacin da ya disga ta daga magana ta ji ya fita ranta. Aisha ce ta shigo ɗakin tana ta ƙoƙarin yanka carrot da za ta sanya cikin farar shinkafar. Dama tun safe kafin ta fita ta yi miyar kifinta. Me yunwa fa nake ji, ke yunwa fa nake ji, har ba na gani. Ta murmushi, to gashi bata ƙarasa tsanewa ba, ko za ki yi tsame yau ma? Ta yi guntun tsoki tare da kwanciya bisa nintsimemiyar katifarta. Wannan uwar shinkafar kuma fa, ko yau kin tabbatar za mu zo kwaraka ne? Ta ɗan taɓe baki, Anwar ne mana da rigimarsa. Na ce zan yi girki wai zai ci. Na tafi mashi da shi class 4 idan za mu yi tutorial. Kawai ta ce. Ta ɗan waigo, faɗi kada ta kashe ki. Ta ƙyalƙyace da dariya. Ke ji kama kai, ai ban dai furta ba ko? Murmushi ta kawai. Daga nan bata ƙara mata magana ba. Yar madaidaiciyar kula ta samu ta zuba mashi miyar, kuma ta yi amfani da yar roba mai marfi. Saboda ƙurewar lokaci a ɗaki ta yi sallah, tun kafin ta sallame ya mata miss call biyu. A gurguje ta shirya ta fito, a bakin gate ta kirawo shi. Bugu ɗaya ya ɗauka, "Malama, kin fa shanya ne." Ya haƙuri, gani nan na shigo school, kana ina? "Lecture room 2," ya faɗa. "Okay, I'm coming." Ta kashe wayar. Sanye take da doguwar riga ta lace coffee brown, hijabin ta kalar flowers lace ɗin maroon. Tana saka ƙafa wayar tana ƙara. Daddy ne ke mata video call. Ta ƙarasa da sauri tana murmushi. Ya hango ta amma sai ya kaman bai ganta ba. Har ta zauna kusa da shi, sai daidai kuma lokacin da ta ajiye mishi ledar abincin sannan ta latsa wayar. "Hello Daddy," ta faɗa tare da faɗaɗa murmushinta zuwa 'yar dariya. Ya fuskarta da kallo, yana masifar son ta yi dariya, shi kaɗai yake ganin abin da yake gani. "Bilkisu, ya kike? Kina class ne?" "I Daddy, kaga na zo karatu ne wurin Anwar." Ta kanga fuskar wayar saitin Anwar ɗin. Ya sauran sunkuyar da kai. Yarinyar nan na da hankali kuwa? Anwar ya ɗago ido da sauri. "Barka da wuni Daddy," ya faɗa da sauri tare da rusunawa yana ɗan murmushi. Dariya, kai ne Anwar? Yau ba a yi faɗan ba kenan. Ya zaro ido kaɗan, kunya ta baibaye shi. Ya sauran kallon Bilkisu a tumance. Ta janye wayar. "Mun shirya Daddy." Ya ban haƙuri, ta faɗa tana dariya. "To yayi kyau, Allah ya taimaka. A kula dai, kada a manta Allah yana tare da kowa a zahiri ko baɗini." "Na sani Daddy." Ta zaro ido, "Wai Daddy, kana Sokoto ne?" "I, mun zo ni da Mommy bikin Saifullahi ko?" Ta zumburo baki. "Daddy, ke sai an jima. Ku yi karatu kada lokaci ya shige. Daddy, za ku zo ɗin ko?" "I, insha Allah za mu shigo jibi." Ye, ta fasa ƙara. Ya saurin latsewar yana dariya. Ta kalli Anwar, su Daddy za su zo jibi. Ya dalla mata harara, ya aka yi san muna faɗa? Ta ɗan yi guntun tsoki. "Ai sun san ka, ina ba su labarin ka sosai. Kina cewa me?" Ta yi murmushi. "Kin ji?" Kawai ta ce. "Magana zaki, me yake faɗa ne?" Ka gane, sun san wajenka nake ɗaukar karatu to. Ya kira ne ya ce, yau ba mu je karatu ba, na ce mun yi faɗa da kai shine. Yaushe muka yi faɗa? Me yasa zaki ƙarya? Sai ki ce fushi nake yi da shi, ba ki ce muna faɗa ba. Na ji, sorry, oya mu je. Ta buɗe littafin. Ko sai ka ci abincin za mu yi? No, zan tafi da shi hostel ne. Oya. Lafiya lau suke yi, tana ganewa sosai. Yana magana tana satar kallonsa, idan ta ga ya mai da hankali ga littafin sai ta daddage kuwa ta ƙura mashi ido. Yana da kyau, natsuwa da kuma kamala. Problem ɗinsa kawai miskilanci. Da ya zo zai kalle ta sai ta yi saurin kawar da ido haka. Haka haka sun yi nisa sosai sai ta ji an kwaɗa mashi kira. "Anwar!" Dukansu suka kalli wajen, Mufida ce. Gaban Bilkisu ya mummunan faɗuwa saboda Mufida ana raɗe raɗin budurwar Anwar ce. Physics department take, yarinyar ta haɗu ƙarshe saboda iya ɗaukar wanka. Bata fi Bilkisu kyau ba, amma saboda iya gayunta yasa idan tana wajen ba za a taɓa ganin kyan Bilkisu ba da kullum cikin hijabi. Sanye take da wani material ɗinkin riga da skirt. Ta yi kyau matuƙa, fuskar ta sanye da ƙwameman gilas ya mata kyau sosai. Ta tsaya daga jikin taga, alamar ganinsa take sanyi.
Ƙawayenta kuma na gefe suna jiranta. Ya kalli Bilkisu, "Please, ina zuwa," ya miƙe. Wani abu ya taso mata ya tokare a maƙogwaro tunda ta yi ƙasa da kai bata ɗago ba. Tana ta latsa waya, ta ma kasa gane ina ne take shiga tana fita. Agogo kawai take dubawa. Mufida na da ɗaukar hankali, kafin ka ce me, Anwar ya fara shafa'a. "Ai na yi tunanin ba za ka taso ba tunda an ce tsoronta kake ji." Ya yi murmushi, sai kuma na taso kika gane hakan ba gaskiya ba ne ko? Wai me tsakaninka da yarinyar can da kullum baka tashi koya mata sai da maraice, kuma ku bi kawai? Yanzu dai gani, ya faɗa yana murmushi. Ta dalla mashi harara, "Minti nawa ta baka ne? Ni kamar baka cikin natsuwa ma wallahi. Baka ɗaukar waya, baka amsa gayyata idan ma an iske ka." Ikon Allah, Mufida, ki bari za mu yi waya an jima, kin ga babu daɗi. Babu daɗi ka bar wata ka zo wurina? Bai san lokacin da ya ƙyalƙyace da dariya ba, daidai lokacin da Bilkisu ta ɗago kai, kutumar bala'i. Yana mamakin yadda 'yan mata ke tuhumar shi akan Bilkisu. Miƙewa ta haɗa littattafanta, sannan ta ɗauki ledar abincin kawai ta fito. Ba ƙaramin razana ya yi ba don ya san kwanan zancen. Bilkisu, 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 amma ina ko waige. Duka yaushe ya samu suka daidaita. "Please, za mu yi waya," ya faɗa tare da ɗan rugawa. Bilkisu sauri take yi sosai. Ya cin mata da ƙyar, "Don Allah ki yi haƙuri." Ko kallonsa ba ta yi ba. "Wallahi ban manta da ke ba, ina cikin kwatanta mata na ga kin fito." "Na ce ka manta da ni ne? Ko ka ji na ce na yi fushi ne? Ka je ka gama da ita, ni lokacin da kake free zan dawo, tunda ni ce nake nema a wurinka. Ki yi haƙuri don Allah." Ta tsaya cak tare da kallonsa. "Ban yi fushi ba, kamar yadda ba fushi ba haushi na ji ba. Ai kana da damar ka ko? Wannan bin da kake yi min shi zai hasala ni, don haka ka koma ka ƙyale ni." Ya daga hannuwa sama, "Naji, amma ki ban abinci na mana." "Wallahi ba za ka ci shi ba," ta faɗa tare da wurga mashi kallon da ya fi komai tsana, sannan ta tafi ta bar shi tsaye. Wa me yasa ba zai ƙyale yarinyar nan ba? Duk 'yan mata na shakkar sa, me yasa ita ba ta tsoron yi mishi gadara? Ko ya ayyana zai yi fushi da ita, shi ma me yasa baya iyawa? Ya ja wani dogon tsoki ya wuce a fusace. Kaduna Rigasa, wannan ba shawara ba ce. Ka san su mata sheɗaninsu babba ne. Ba su da hankali ko kaɗan, idan na yi haka mun zama ɗaya da su kenan. Abin da nake gani, ka dawo gobe da safe kawai, bari na shiga masallaci na kwanta. Amma yarinyar nan akwai 'yar iska. Ya dafa kafaɗar idanunsa kamar garwashi, "Kada ka damu, mu zauna da safen." "Shikenan, zan taho da su, Hajiya." "No, kada ka kira kowa please." Dole ya haƙura ya tafi ba don ya so hakan ba. Abin babu daɗi, hakan yake ta nanatawa a cikin rai domin ya san kawaici ne yake yi mashi saboda kada abotarsu ta yi rauni. Ya girgiza kai, za ta ci ubanta gobe. Ina kai yara school 7:30, gidan zan yi ma tsinke. Hakan kuwa aka yi. Kamar kullum ƙarfe 7 yara suka fito. Yana hango su ya fito masallacin saboda babu wanda ya gane a can ya kwana daga cikin masu aikin gidan sai mai gadi. Ya ce, "Ahmad, je ka karɓo min makullin motar mamarka." Da gudu ya juya, tana kicin tana gyaggyarawa inda ta yi aikin kayan break ɗin yaran domin Amira tana da masifar tsafta sam da yawa. Ba ta jiran masu aiki, musamman ɓangaren da ya shafi dahuwar abinci. "Kai, lafiya ko jakarka ce ka manta? Abba ya ce ki bashi makullin mota." Ta kalle shi sosai, "Ina Abba?" Gashi can ya fito daga masallaci. Gabanta ya faɗi kamar za ta kuma tambayar shi, sai kuma ta fasa ta tafi ɗaki don ɗauko mashi. Ya ƙura ma ƙofar ido, ya kalli agogon wayarsa har da kwata ta yi, yana mamakin daɗewar da Ahmad ɗin ya yi, sai gashi ya fito da gudu. Ya ɗan saki ajiyar zuciya har Almustapha ya ɗan kalle shi. Abinka ga yaro, bai ga taso komai ba saboda babu ƙwalwar tunanin. Duk abin nan tana tsaye jikin taga tana kallon su. Yana fita da motar ko layin bai shanye ba, ta fito da sauri don komawa ɓangaren ta. Maimakon ta bi ta hanyar baya kamar kullum, sai ta fito ta ƙofar gaba, abinka ga babban gida. Tana miƙewa za ta sha kwana, yana shigowa da mota. Gabanta ya mummunan faɗuwa, ta tsorata ainihin sim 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 za ta wuce ya fito. "Wurinki na zo dama." Ta yi zuru-zuru da ido alamar rashin gaskiya. "Yaya, ina kwana?" Ta ɗan rusuna. Ya wuce gaba, "Mu je daga ciki." Mai aikin ta har ta zo tana ta goge-goge saboda tana da nata makullin. Yana shiga ya ce, "Ke, fita ki jira a waje." Ta yi saurin ajiye mofa ɗin kuwa. Tana bayansa a zugum ta yi tsuru-tsuru tsaye. Waigowar nan da zai yi kuwa sai kau ya wanka mata mari. Ta gigice kafin ta saka hannu ya ƙara wanka mata. Sai kawai ta zuƙunne, "Don girman Allah yaya, na tuba." Ta faɗa cikin ƙaraji tana kuka. "Don ubanki kina tunanin kin wuce duka har yanzu? Ki har za ki rufe ma miji ƙofa kuma na zo na yi magana? Kin ji muryata saboda ki nuna ba mu baki tarbiyya ba shi ne kika yi shiru?" Ya ɗaga hannu zai ƙara kai mata bugu, ya ji an riƙe hannun.
Kana da hankali zaka dakar min mata? Ya fincike hannun cikin ɓacin rai. Don ubanta ta wuce a dake ta ne? Ya janye shi. Malam, ba haka ake sasanci ba. Ni kiran ka ne ka sasanta ni da matata, ba ka kirkita min ita ba. Shashanci, sasanci, kishin nata na hauka shine zai sa a sasanta ku? Sai dai in mata in mata rauni in karairaya ta don ubanta. Ki zo ki iske shi da matar shi da yaran shi, ki nuna baki ƙaunar su don kina mahaukaciya, har ki yi tunanin za ki yi daraja da kima. Duk suka zauna lokaci guda. Saurara malam, matsalar Ummi ɗaya tsageranci da wannan mugun kishin na kwatanta mata. Amira ba ta da matsala. Ko tana da matsala ba dole ta yi haƙuri ba tunda ta aure mata miji don ubanta. Don Allah ka daina hargitsa lamarin nan. Ummi, koma can ki zauna, ya nuna mata kujera. Ba gardama ta tashi, fuskar nan har ta yi fushi. Wallahi tallahi ban auri Ummi don in mayar da ita zawara ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa muddin ta ƙara kuskuren da ta yi jiya, na rantse da Allah sai na rabu da ita, ko da za ta kawo ƙarshen alaƙar mu, saboda tun farko ita ce ta haɗa mu. No, then what do you mean? Wannan idiot ɗin ta isa ta raba mu ne daga alfarmar don ubanta? Dan Allah ya isa. Ummi, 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 ya kira sunanta sau uku. Ga ɗan uwanki, zan maki magana ta ƙarshe daga yau. Kina son zama da ni? Ta yi shiru. Ki buɗe baki ki magana, yau zan yi wa tufkar hanci. Kin shirya zama da ni? Da ƙyar ta ɗaga kai alamar e. Good. To saurara. Muddin kina son zama da ni sai kin bi waɗannan dokokin, wallahi tallahi. In ba haka ba zan sawwaƙe miki yanzu matuƙar kika ji sun yi miki tsauri. Idan kuwa za ki iya, to ki sani ko da wasa kika kuskura nan gaba, daga gobe har shekara 100 nan gaba, kada ki taɓa tunanin ban iya rabuwa da mace idan na haihu da ita ba. Wallahi ko duniyar kika sabke min sai na sallame ki. Na farko, Amira wacce ta zame miki damuwa tun kafin ki shigo gidan nan, matuƙar kina son zama da ni sai kin mata biyayya da kyautatawa. Na biyu, maganar abinci, ya zama wajibi ki ba kowa haƙƙinsa lokacin da kike da dama. Na ƙarshe, 'yan aikin gidan nan, ki sani ba bauta suka zo ba, neman abinci suka zo yi, to ya zama wajibi a kyautata ma neman sa ta kowace hanya. Cin fuska, izza da gadara ba zan ƙara ɗauka ba. Allah ya gani, na so in bi ki ta ruwan sanyi, to maganar gaskiya yau na kafa shaida da yayanki akan kaɗan daga cikin wautar da kike yi gidan nan. Maganar iyayena kuma ko na Amira, ki ce ma baki san su ba, wannan kanki kika yi mawa, domin duk wanda ya kashe uwar shi to shi ma ba za a mishi ƙane ba. Wannan kenan, shawara kuma yanzu ta rage daga wurinki. Federal University Dutsin-Ma. Idanunsa jawur kamar garwashi, ɗakin a cike amma ana ganin yanayinsa, kowa ya fara zarewa one by one. Ko takalmi bai cire ba, ya faɗa bisa katifa rubda ciki. Anas ba fita ya, Sadiq kaɗai ya rage. Anwar, ya kira sunansa. Bai amsa ba amma ya ɗago kai. Lafiya dai ko? Kamar jira yake yi. Sadiq, bana tsoron yarinyar nan, wannan zan biye mata fa. Bilkisu? Ya buga tsoki. Who else? Me kuma ya haɗa ku? Simple useless girl ɗin nan Mufida ta zo muna karatu. She could even understand abin da nake undergoing a wurin yarinyar nan, ta fito a fusace. Na yi kiran duniya ta yi biris da ni. Na bi ta ina ba ta haƙuri, shine ta bar ni a wurin ta wuce abinta, kuma tana faɗa min bata ji haushi ba. Idan bata ji haushi ba, ya za ta ce in daina binta? In dan Bilkisu zuwa safe za a ga tana ma magana. A da ko yanzu fa ko ita ce ta min laifi sai ni ne zan ba ta haƙuri. I call her on my way here for more than seven times. She refused to pick up the call. Na wow, Sadiq ya faɗa yana murmushi. To wa me yake kawo yawan faɗan nan naku? Ya kamata ku zauna ku gano shi. Ita ce ke da problem ɗin. But I will soon leave her and rest. Are you sure? I beg, leave me alone. Ya juya abinsa. Waje Sadiq ya fita yana ƙirƙirar dariya. Zai so ya ga ranar da kowanne zai ajiye girman kai ya bayyana zuciyarsa. Sun tsaya sai ba juna wahala suke yi. Bilkisu kuwa har da 'yar ƙwallonta. Ko da Momi ta kira ta ma bayan isha'i, maganar ba ta yi tsayi ba. Ƙarya kan take mata ciwo ta. Washe gari sai 11 suke da lecture. Ta riga shi zuwa. Ta san cewa ya tsani zama gaba ɗaya. Sai ya sami gefe kusa da Rose ta zauna. Lokacin da ya shigo har an fara lecture. Idanunsa na kanta har aka gama. Malamin na juya zai fita ya miƙe, don yau lecture ɗaya gare su, gobe ma free ce. Idan ta fita shida ita sai jibi. Can ƙarshe take jikin bango, yana zuwa ya ce masu Rose duk su fito, zai zauna. Ya sha baƙin gilas, yana sanye da shirt fara Mai ratsin blue, light blue, haka da blue jeans. Ta ƙara tsuke fuska ta miƙe, ita ma za ta fita. Kawai ya hawo bisa tebul ɗin ya tsallaka ya zauna. Dole ta koma ta zauna. Sadiq na can baya na kallon drama. "Ina za ki je bayan kin san dai in zauna na ce su tashi?" "Ina da aikin yi ne." Ya yi murmushi, "Na sani. Har yanzu fushi ake yi da ni?" Fushi? Ta kalle shi up and down ta watsar. Kallon da ya kwamace duka da shi kafin ta ce, "Fushi akan me? Kamun laifi ne?" "A'a," ya girgiza kai. "To ba ni wuri in wuce." Ta wuce ta miƙe tsaye. Ya ɗaga kai, "Me yasa kike son mun wulaƙanci gaban jama'a?" Kamar ta kurma ihu don takaici. Ta dalla mishi idanu, "Wulaƙanci? Simple. Dan na ce ka bani wuri in wuce shine na maka wulaƙanci? To jiya fa?" Da Anwar na tsani tariyo duk abin da ya wuce a rayuwata. Kullum ina hangen abin da gaba za ta yi. Ban wuri in wuce. Jiya kuma kai ta shafa ba ni ba. Amma ai na baki haƙuri ko? Ta ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu fa nake muku fatan alkhairi.